أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, salam. Mai girma Honorable Commissioner, mun yi murna da zuwan ka wannan anguwa tamu ta Madaki. Muna godiya, Allah saka da alheri. Kuma mun yi murna da zuwan ka ƙwarai da gaske. Bara war haka kana kwamishinan ilimi na ƙasa na jihar Gombe gaba ɗaya. Bana kuma Allah ya yi juyin sa kana kwamishinan lafiya na jihar Gombe gaba ɗaya. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. Muna godiya yadda ka zo lafiya, Allah mai da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Bari miƙa wa mai girma kwamishina abin magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول المرسلين. Na farko, ina godiya wa Allah Maɗaukaki da ya nuna mana wannan rana muka zagayo. Bare war haka muna nan mun yi maulidi, mun sada zumunci da juna, mun samu baki daga cikin gari, daga wajen gari, daga wajen jiha. Wannan ya nuna cewa al'ummar musulmai a koyaushe muna tare, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, muna kuma bauta Ubangijinmu, muna kuma tabbatar da zaman lafiya a cikinmu. To, daman lokaci makamannin wannan, Allah yakan ba mu dama mu zo mu zauna mu bauta wa Ubangiji, sa'annan kuma mu sake shawarwari da junanmu game da rayuwa baki ɗaya. Mun zo mun yi ibada, kuma mun yi zumunci, kuma mun ba da shawarwari na yadda rayuwa ya kamata ya kasance a cikinmu, a tsakaninmu musulmai. Sannan musamman na waiwaya hagu da dama, na ga yara ƙanana masu tasowa. To, na tabbatar da cewa in har waɗannan yara kullum suna zuwa wurare makamantin haka masu albarka, to za su tashi yara masu tarbiyya sosai, za su tashi yara masu son addini, za su tashi yara masu son Annabi Muhammadu. Kuma wannan hidima ba zai yanke don waɗansu digadigai sun gusa ba.
Insha Allah.
Domin su ƙananan nan sun ga yadda ake yi, su ma ba za su bari su ce wai don na gaba da su sun gusa su za su bari.
Insha Allah.
To wannan ya bani abun sha'awa sosai sosai. Na biyu, ina ƙara kira ga al'umma da mu tashi haikan mu nemi ilimi. Mu nemi ilimin addini don mu bauta wa Allah daidai yadda ya umurce mu mu bauta masa. Makaranta mai albarka kamar wannan zawiya da ake zuwa ɗaukar darasa a yi karatu ya zama babban cibiya a ƙasa da ake a assasa harkar addinin Musulunci. Saboda haka muna godiya wa shehi da wannan nauyi da ya ɗauka na ilmantar da al'umma da sauran shehinan malamai da suke nan da sauran almajirai 'yan uwana masu neman ilimi duka, Allah ya albarka. Muna ƙara kuma godiya ga shugaba namu dagatai da suka zo da kuma sauran al'umma da suke nan, maza da mata. Muna fata za a yi maulidi lafiya, sa'annan kuma za mu kammala lafiya. Lokacin da muke yi, muna roƙo a yi mana addu'a a ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya. A yi mana addu'a a Gombe, jihar Gombe, da cikin da shugabanninmu na Gombe, daga mai girma gwamna zuwa a hadimansa duka. Allah ya ba mu ikon jagorancin wannan jiha, ya ba mu ikon yi wa al'umma adalci, ya ba mu ikon kawo ci gaba na harkar ilimi, harkar gona, harkar kiwon lafiya, harkar gudanar da abin. Ba yau haka da na zo, babu wannan titi, babu wannan wuta da yake abin nan. To gashi bana kuma abin nan, Allah ya ba ikon gobe kuma a ce wannan layi ma da ake yi an masa titi, an masa wuta, an inganta wannan makaranta, an assasa shi, an ƙara, a samu ƙarin ɗalibai da ƙarin malamai da kuma ƙara inganta.
Amin, Dokta. Amin.
Daga ƙarshe ina Wanda suka zo daga nesa, in za su koma, Allah ya mai da su gidajensu lafiya.
Allah ya kai minista. Amin.
Wanda kuma suke cikin gari su ma Daga nan kamin su koma gidajensu, Allah mai da su lafiya.
Amin, amin.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Alhamdulillah, an saurari cikakken bayani daga kwamishinan lafiya a jihar Gombe, wanda muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kewaye na gaba iska zai tafi baki na ƙasa. Allah ya tabbatar da haka. To alhamdulillah.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muna wa Khalifa ya kwana, Allah ta'ala saka da alkhairi, Allah saki ku lafiya. An gode, Allah ya saka da alkhairi.